Na nuna mata ce ga daga inda muke, gashi gashi, mu 'yan kwanta ne, ga kuma inda muka je, ga inda za mu koma inda muke. Ta ce ita san ba ta yarda da wannan ba. Da ta karɓa da kaɗina ta taka shi ta karya takaddun nan wanda na takaddun bindigunmu ta yaga. Sai mun sauko, direba ina kansa tiyari suka kama shi da duka. Mu ma na ƙasa sun fara dukan ma lokacin suka jawo direba, suka fasa gilas ɗin mota, suka jawo hikar ya zo suka ajiye shi a gabanmu, suna bugu da katako da shauran abubuwan duka. Kafin su fara da ada da gatira, wannan shugaban bijilantin sai ya harba bindiga sama. Da kanan shaura kuma duk wanda suka ji a gari da yan acaɓa zuwa suke, zuwa suke. Da kanan sun taru can kam da mata da maza. Muka tashi, nace kowa ya tashi iruga. Kafin mu tashi mu ruga din, an saran da gatari ɗaya a baya bai kama ba, kafaɗar baya wannan ta hagu. Na dama aka sake sara na daidai mahaɗar wuya bai kama ba. Na uku da na miƙe shine aka saran a wannan kafaɗar ta dama, shine Allah ya sa ya shiga jini sai ya zuba. Muka tashi muka ruga, mutum uku suna gabana, ni na huɗu na ta ku daina bin titi, ku daina bin titi. Suka biyo mu da mota da mashina, suka buge mutum ɗaya da moto. Shauran suka faɗa shalda tsakanin lambatu, muna tafa suna bi suna duka. Sai na saki layi sai ne gabar. Layin da na bi sai na ga shi ma ƙwararre ne na gareji ne. Na hangi babban gareji ne na gyara na 'yan tifa da shauran motoci. Sai na dawo da baya ta wani kango sai na makale. Sai Allah kawo Abban Garko, Allah ya ji kansa, sun dawo nema na, sai suka haɗu da shi da cebura wannan masu aiki a gefen titi, suka afan masa, ina kallo suka kai suka jawo suka dawo da shi gurin mota gun da suke ƙona mutanenmu. To ina nan dai, ina nan dai, Allah da ya tsare ni. Wani zo yi fitsari a bayana ina kwance. In kwana bai kare ba, to dan wani taimako da kake da shi sai ga Allah ya kawo tasiri. Na shiga irin layar zanen nan ta makwarwa. To har ina kiran yan uwa su ji baki na in ji nasu murya ta ban kwana, domin ban saddakar na saddakar ba zan rayu ba. Inda nake a nan tuna gefen titi nake, jama'a ga su da dama ina kallo suna huce, amma Allah bai ba da iko ni an ganni ba wannan lokaci.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Ni ne Ibrahim Isa Turankawa, Bunkure Local Government, Ward ɗin Sanda. Ni ne ciyaman ɗinmu na Hunter da muke farauta a garin Fatakwal yau shekara 22 ina jagorantar mutane. To ba mu taɓa samun wannan matsala ba ko a can ko a kan hanyar tafiya zuwa dawowa, sai bana Allah ya jarabce mu da wannan istihali. To sakamakon muna cikin tafiya, motar Dangote ne muka tare, muke neman alfarma domin su ne yawancin mutanen mu Hausawa wanda za su iya taimaka mana game da tafiya ko dawowa. Sai muka tare wani bawan Allah mutumin Zaria, ana kiransa Suraju. To muna kan hanyar tare shi a nan Ilele jikin Suturako, kamfanin da yake aikin hanya. A nan muke zauna, muke sayan duk wani abu da ya kamata na abinci, muke mu'amala da shauran jama'a da 'yan ƙasa da kuma baƙi masu aikin kamfani. Muka zo muka tara moto, sai da muka zo cikin garin Uromi muka sami giyan na bijilantin. 'Yan bijilantin suka tare shi, mai ɗauko ya ce kaya ne na kamfani, ga shiga kuma bil ɗin kayan. Suka ce sun gani. Wannan fa na sama ya ce 'yan uwana ne Hausawa za su zo gida sallah, saboda haka zan taimaka musu. Suka ce to su sun yarda da kayan da ya ɗauko, amma mu sai sun yi cakin ɗinmu, ba su yarda da mu ba. Na ce direba to mu tafi. Ce to ai matsala akan ku take. Ce a to ai mu muna da takardunmu, ni ne kuma ciyaman, ina da takarda ta gandun daji wacce ake mana a gidan zu, ina da ta local government, ina da ta state. Saboda sakamakon haka ya ba matsala. Na sauko na samu yan bijilantin ɗin daga cikin shugabannin su mace ɗaya guda ɗaya, maza huɗu su biyar. Na nuna mata ce ga daga inda muke, gashi gashi, mu yan kwanta ne, ga kuma inda muka je, ga inda za mu koma inda muke. Ta ce ita san ba ta yarda da wannan ba. Da ta karɓa da kaɗina ta taka shi ta karya takaddun nan wanda na takaddun bindigunmu ta yaga. Sai mun sauko, direba ina kansa tiyari suka kama shi da duka. Mu ma na ƙasa sun fara dukan ma lokacin suka jawo direba, suka fasa gilas ɗin mota, suka jawo hikar ya zo suka ajiye shi a gabanmu, suna bugu da katako da shauran abubuwan duka. Kafin su fara da ada da gatira, wannan shugaban bijilantin sai ya harba bindiga sama. Da kanan shaura kuma duk wanda suka ji a gari da yan acaɓa zuwa suke, Zuwa suke daga nan sun taru can kam da mata da maza. Muka tashi, nace kowa ya tashi iruga. Kafin mu tashi mu ruga din, an saran da gatari ɗaya a baya bai kama ba, kafaɗar baya wannan ta hagu. Na dama aka sake sara na daidai mahaɗar wuya bai kama ba. Na uku da na miƙe shine aka saran a wannan kafaɗar ta dama, shine Allah ya sa ya shiga jini sai ya zuba. Muka tashi muka ruga, mutum uku suna gabana, ni na huɗu na ta ku daina bin titi, ku daina bin titi. Suka biyo mu da mota da mashina, suka buge mutum ɗaya da moto. Shauran suka kwaɗa shalda tsakanin lambatu, muna tafi suna bi suna duka. Sai na saki layi sai ne gabar. Layin da na bi sai na ga shi ma ƙwararre ne na gareji ne. Na hangi babban gareji ne na gyara na 'yan tifa da shauran motoci. Sai na dawo da baya ta wani kango sai na makale. Sai Allah kawo Abban Garko, Allah ya ji kansa, sun dawo nema na, sai suka haɗu da shi da cebura wannan masu aiki a gefen titi, suka afan masa, ina kallo suka kai suka jawo suka dawo da shi gurin mota gunda suke ƙona mutanenmu. To ina nan dai, ina nan dai, Allah da ya tsare ni, wani zo yi fitsari a bayana ina kwance. In kwana bai ƙare ba, to dan wani taimako da kake da shi sai ga Allah ya kawo tasiri. Na shiga irin layin zanen nan ta makwarwa. To har ina kiran yan uwa su ji baki na in ji nasu murya ta ban kwana, domin ban saddakar na saddakar ba zan rayu ba. Inda nake a nan tuna gefen titi nake, jama'a ga su da dama ina kallo suna huce, amma Allah bai ba da iko ni an ganni ba wannan lokaci. Sai ina kiran waya, na kira ƙanina can wanda muka baro shi Baushe ne, yana bacci ya tashi ga kira, ya karɓi wayar, wani ya ɗauki wayar ya ce me yasa baka tayi ma ɗan uwana kira, ya hanya? Nace hanya ba daɗi. Ya aka yi? Nace wallahi kaji mun samu matsala Uromi, yan bijalancin sun tare mu sun jaza mana, kaji kaji abin da yake akwai, amma kashe wasu, yanzu ni ma ga na kwance ban san abin da yake akwai ban, na kiran ka ne ka ji muryata in ji taka ta ban kwana, domin na sadakar da rayuwata. Yi salati, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yace to akwai wanda suka taba zama a Lahadin Makole ya yi farauta Uromu, bara i kira shi, shine zaman can ko zan samu ɗauki. Ya kwa kira shi, ice ya zo gida, ya kira wani a can ya ce ga abin da yake faruwa, ya tura lamba ta wayata suka kira ni, kana ina daidai ina? Nace ga gunda nake, amma fa ban san gunda nake ba, ina kan titin abin da ya faru. To tun misalin 11 na rana sai magariba na samu ɗauki, misalin ƙarfe 5:30 da 'yan mintuna, 6 shaura. Na samu ɗauki, suka zo a mota suka kira in fito, nace ba zan fito ba sai na gan ku. Suna tafi suna jiniya, muna waya, ina jin jiniya, kana ji? Eh. Suka yi harbi sama, to ga jama'a gun da suke suka fara jin harbi suna watsewa. Sai na gana ja da ba, sai Shilos bi ta zo ta faka, sai na fito, ina tashi na faɗi, na ƙara tashi na faɗi, sai suka hango ni, suka to kai ne mai faɗuwan nan? Nace ni ne. Suka to da gudu mutum huɗu, suka ɗaga ni sama ko suka sa ni a moto suka kai ni asibiti. Zuwa asibitin suka yi bayani, a yi min aiki a kula da ni, ka ɗebo ma kawo mu Abuja, aka kawo mu area police ta Abuja ta CAD. To daga nan kuma har Allah ya sa muka ɗan aka kai mu asibitin 'yan sanda, ka sake kula da mu, aka ba magunguna, suka ce to wannan ciwo ku je gida, mun karɓi lamba wayar ku, ku yi jiya, 'yan uwanku su gan ku hankali ya kwanta. Idan muka samu lokaci za mu kira ku sati 3, ku zo ku sake bai mana da wannan bayani, a samu alƙali wannan aka kama wayannan a yi musu hukunci, domin tare muka to da mutum 21 irin wannan suka yi mana wannan ta'addanci. A ciki ma an ce zan iya gane wani, nace ƙwarai, na nuna wani, aka ce me shaida ka? Nace wannan bayan wannan rigar da yake da ita, ina da rigar a taɓa a jansi na a taɓa. Sai yi musu musu, suka ce to kai an ce daman kayi bayani ka ce a taɓa kake a kamo ka, aka yi kame kai baka san abin da ya faru ba, kuma ga wannan ya ce ya ganka kana duka da katako. Sai aka ce zan iya gane haye bidiyo? Na ce eh. Ana nuna bidiyo ana tuwa, na ce yalla bai dawo baya, wannan shine. Suka ce daman ka ce ina da rigar jasi kuma gashi ta tabbata. Ana nuna masa bidiyo sai sun kui da kai ya kama tsuma. Sai shugaban bajalancin din ce shi ma duk wanda na gani a cikin su inda an kama zan nuna shi. Akwai mutum uku da aka yi sa'a suka kamo, suka ce a cikin wayannan mutanen waye? Na ce da wancan da wancan su uku. Suka kame musu tambayoyi, sai ya ce su sam ai mun yanki wani da wuka garin bincike, to sun sauke ma ƙasa ba kowa kan moto, wa zaka yanka da wuka? Aka ce na gurin, sai ya nuna gurin. Ya aka yi gurin gashi, ya ce ya warke, ya za ya kwana 3 a yanke ka da wuka ya warke, shi mai rauni kuma gashi sara da ɗinki gashi ɗanye. Sai ishiru kuma ga su da kannuka sun gaya muku abu matsalar su, ga inda za su je, ga takardunsu da ID card ɗinsu da kuma address ɗinsu, ba ku saurara ba. Suka ce shi wannan ba matsalar ba ce, macen ce mai binkita ce mai isa ta binkita, kai kana shugaba baka gaya mata abin da yake akwai ba. Sai kuma da kannukan sai ya ce ai babu kannuka. Ya ba su da kannuka, suna da kannuka. Ce labai muna da kannuka. Ana dubo hoton bidiyon da suka yi sai ga kannuka akan moto suna kuka lokacin da ake dukan mu, suna tsalle suna so su faɗo. Suka ce to Wannan me aka nuna ma sai ishiru, sai aka ce a mai da su. Wannan sun tabbata su ne 'yan ta'addan da suka yi wa wannan mutane abu. Mu mai haƙuri mu to gida, suka sallamo mu da la'asar mu zo gida, mu to mu zo mu jiya, za su neme mu. Kuma alhamdulillahi a jiya ma ya kira ni, ina sake ba shi ƙarin bayani, shi police CAD din na Abuja. Alhamdulillah abin da muke ciki, kuma shugabanninmu sun yi mana gudunmawa, sun ka kawo mana tallafi da dama kafin in zo da kuma wannan muka zo, alhamdulillah. Amma kuma yanzu da kuka zo kuka same ni a nan banki, za a buɗe mana akawun ɗin abin da isa waƙa na ƙasa da za a turo mana haƙƙinmu da aka zuba da jininmu, mu marasa lafiya da kuma wanda suka mutu. Mun zo da iyalansu nan, ana yin kuma abin da ya kamata yanzu, ana mana tambayoyi da abin da ya tabbata kuma na banki. Alhamdulillah yau muna sa zuciya za mu tafi tare da abubuwanmu na banki. Alhamdulillah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.